Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Shugaban halitta Allah baki ɗaya, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta imani da musulunci, kuma ga mu a wannan gida mai albarka, gidan shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wannan ofishinsa yake hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, hafizahullah. Kamar yadda ake ganin mu ko aka saba ganin mu, a yau ma wannan gida ya yi babban bako wanda yake aminin malam kuma abokin gabatar da aiki dare da rana, maza a tsaye aka san ba wani bane wanda ya iso wannan wuri, shine wato kamar yadda aka sani, za a gan shi kuma za a ji sunansa da yardar Allah. Bari mu fara komawa gabatar da Fadilatu Sheikh shi malam wanda ya ziyarce mu a yau. Akramakumullahu, ga malam gaba gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Can gefen malam, na sani dai kuna ta buga aiki da shi mai girma dan majalisar mu, kuma wanda ɗaya ne daga cikin hafizan Alkur'ani.
Wani takadimu ma haƙuhu ga shugaba.
Alhamdulillahi, kamar yadda aka yi mana gyara nan, zan dawo nan gefen domin gabatar da shugaba na ƙasa da ƙasa, wato Sheikh Nasir Abdulmuhyi, wanda muka ce abbanmu kuma ɗaya daga cikin wato jagororinmu, gashi nan gaba gare mu, kuma akramakumullahu walin Jos. Allah ya taimaki malam. Kusa da shi akwai Hafiz Malam Bala Yusuf Idris, kuma wanda yake lura da ainihin wato harka ta jarrabawa ta ƙasa ta makarantunmu, wanda yake na Malja Sunna, Hafiz Bala Yusuf. Na dawo nan gefe, akwai shi ɗaya daga cikin alarammomin malam kuma mai ja masa baki lokaci bisa lokaci, kuma ɗaya daga cikin manyan limamanmu, Hafiz Malam Aminu Yusuf.
Assalamu alaikum.
Kusa da shi har ila yau akwai ɗaya daga cikin shi ma alarammomin malam kuma ƙani ga Hafiz Malam Aminu Yusuf, wato Malam Ibrahim Abdulkarim.
Assalamu alaikum.
Kusa da shi nan zan iya cewa akwai shi Dr. Kashere, wanda shi ma Dr. Isa Abdullahi Kashere, wanda shi ma yana nan zaune akan kujerarsa. Alhamdulillah, in na koma can akwai shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Talha, shi ma yana nan akan kujerarsa.
Assalamu alaikum.
To, kamar yadda ake gani dai, akwai ɗaya daga cikin wato iyalan malam ko babban ɗan malam, wato Barista Babai Shehu Sheikh Sani Yahaya Jingir. Kamar dai yadda ake gani kuma da tsari da sauransu, akwai shi babban sakataren gudanarwa a shi wannan ofis na malam mai albarka, shine Alhaji Idris Sa'id Malwa, wanda shi yake lura da ainihin wato sashi na shirye-shirye.
Assalamu alaikum.
To, na gabatar da shi Gwani Muhammad Alƙali, hafizi na Alƙur'ani kuma ɗan majalisa, duk da na san ya taho a tawagan malam, amma dai in na gabatar da shi anan ɗin babu laifi, shi ma gashi nan kusa da kai, akramaka Allahu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To, akwai 'yan agaji da kuma jami'an tsaro kamar yadda ka taho da su malam, saboda hali na rayuwa da ake ciki duka a wannan wuri, ba sai na gabatar ma da fuskokinsu ba, tunda kana kan hanya ne, dole ne mu takaita dan za mu ji kaɗan daga cikin wanda malam ɗin ya taho da su wanda suke na Al-Irshad. Duk gasu a wannan wuri, su Malam Ishaq Mika'il, wanda shine jagoranmu a nan wannan wuri, gashi can a tsaye, gashi Malam Abubakar Shehu da kyamara, ga kuma shi Malam Awal, shi ma gashi nan da kyamara a hannunsa, duka suna gabatar da ayyuka. Akwai kuma almajiran malam ɗin duka a wannan wuri. Muna fata Allah ya sanya wannan ziyara albarka.
Amin.
Ban san wane.
Farko dai muna ma Fadilatu Sheikh gaisuwa tare da addu'a Allah ya ƙara imani, Kuma Allah ya ƙara mishi lafiya da dogon kwana.
Amin. Amin.
Mu ci gaba da amfana da karatuttukansa da kuma addini da kuma basira da Allah ya bashi.
Amin.
To, Fadilatu Sheikh, mun zo da babban malami na duniya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ba zan manta ba Kafin a tafi hajjin nan daga America suka zo cewa su ba da award cewa shine mutum na ɗaya a cikin Hausawa a duniya wanda ya fi kowa yawan mabiya masu jin karatuttukansa da maganarsa.
Allahu akbar.
Lallai wannan abu ya yi kyau, kuma har ya kai ga yanzu ƙungiyan Ahlus Sunna waɗanda suke ƙasan Europe na Germany sun gayyace shi, don da America ta gayyace shi ya ƙi zuwa. To amma yanzu Europe daga Germany sun gayyace shi da shi da Farfeso Yalwa, kuma Mala ya amsa kira zai tafi, har ma ya riga ya gama biza. Saboda amsa kira nan na Jos da ya ji, shi bai san ma Ibzar ba. Lokacin da aka gayyace shi sai ce mun to shi bai san shi ba, kuma da wuya ya amsa kira. Na ce a'a, wannan mutum ne ahli sunna mai ƙoƙari kuma mai taimakon addini. Sai ce dama ya daɗe na gaya mun yana so ya samu gaba da zai zo ya gaida malam. To wannan gaba ce wanda insha Allah idan ya zo zai gaida Sheikh kuma zai gaida Malam Sa'idu Hassan Jami. Shine Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah, shine babban kwamanda na Hizba na jihar Kano, kuma wanda na ji taken da wasu gwamnoni suke cewa babban kwamandan Hizban Najeriya gaba.
Allahu akbar.
Wanda bana gaskiyar magana na ga irin karrama shi da suka yi a Saudiya, an taro mara 'yan hizban su na can, kuma lallai ana nuna su daga Hizba. Farko dai akwai kamaraman nasa Umar, shi ma gashi nan yana zane, dan Gombe ne, kuma tun yana yaro aka danka wa malam, tunda malam ya kai ya fi shekara 20 na zuwa karatu a Gombe. Sannan akwai sauran waɗanda muka zo da su daga cikin 'yan Hizba wanda ba sai mun gabatar ba, saboda su kamar security ne muka zo tare da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibzar ya shigo yanzu, da yake shi mai gabatarwa Alhaji Ibrahim Ibzar Abdullahi, kuma babban ɗan kasuwa ne, kuma yaro ne mai da'a, mai biyayya, kuma mai ƙoƙarin taimakon addinin Musulunci. Ba zan manta ba, a hajjin bana ya je ya gaida malam a gidansa lokacin da ya ji an ce malam na Sharu Mansur. To gaskiya bai samu ganin malam ba, don da yana so masaukin da ya kama a Zamzam zai fita ya ba malam ya zo ya zauna ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta ne na ilimin hadisi kuma lecturer ne a legal. Yana daga cikin waɗanda suka ba da wannan gudunmawa na seminar da ko muhadara da aka zo, shine Malam Baban Gwale. Gashi nan yaro ne amma mai basira, kuma Allah ya taimake shi domin yana daga cikin wanda ya yi wa'azi akan abin da ya shafi zanga-zanga ba da kyau, kuma yana da nutsuwa, yana da ƙoƙari.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. A yau muna 15 ga watan Al-Muharram, hijira 1446, 21 ga watan 7, 2024. A kamar da ake gani, mun samu zuwa wannan gari na Jos a wannan jiha ta Filato, kuma a wannan hedikwata tare da babanmu mai gabatarwa. Ya kuskure, zan gyara masa shi. In muka zo wajen malam, wajen uba muka zo, uba muke ɗaukan sa, kuma uban ne malami kuma shugaba. A duk tafiyar da babu shugabanci, ba manya, ba uba, to babu nasara a cikinta. So mu mun koyi sunna ne daga gurinsu. Su muke hangowa shekaru 30, 40 akan mambari suna wa'azi, muna zaune muna kallo. Wannan aikin wannan irin cikin aikin ku ne. Ƙoƙarin nan da kuka yi da haƙurin nan da kuka yi, mu ma shi ya ƙara mana haƙuri da juriya. Ba irin matsala da fuskanta ba da barazana iri-iri a Kano, har Allah ya sa manyan majalisoci da suka daɗe, irin Triumph, irin gidan Alhaji Yusuf Fantiya, da gidan Alhaji wato Ibrahim Bulbula da sauran irin kantansu, majalisin Triumph, wasu gurare da aka sha gwagwarmaya, gidan Alhaji Isa Jega da makamantansu, wuraren da suka dage har aka kafa sunna. Waɗannan gurin duka, Alhaji Musa Fage, Allah ji kansa, kwanan nan ya rasu, da makamantansu. Da haka Sheik, ƙarfafa gwiwa ne akan aikin da ake da kuma jajircewa da ake.
Da tsayawa da ake a ci gaba da haƙuri, kullum kuke cewa a yi haƙuri. Mai aikin da'awa, mai aikin karantawa, mai aikin wa'azi, mai kira, mai gyara, to dama kullum a cikin gwagwarmaya ake. Wani ya liƙa wani hoto na irin malamanmu na zaure da suke karantarwa littattafanmu na fikihu da na lugha da na hadisi da na fikihu, sai ke cewa kaga malamai irin na Allah, ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da rigima, suna zaure suna ta karantar wasu. To bai san aka bi wannan an kashe musulunci. Ai manzo Allah ba zama ya a zaure ya ce ku zo in karanta da ku. Manzo Allah ya je kasuwa Suqu Ukaz ya yi wa'azi, ya tafi Ɗa'if tare da rakiyar mutum guda, an biyo shi da duwatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kogo da yau in zaka hauri sai kai awa 8, Garu Thawr, ya shiga Jabalin Nur ya yi kwanaki, in zaka hau shi akalla in baka da nauyin jiki sai kai awa 2 3, duk domin ya yada musulunci. Ya yi hijira, an kai masa hari har cikin gidansa da har kan gadansa, an je da nufin a kashe shi. Saboda haka wa'azi karantarwa ne, gwagwarmaya ne, ja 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 faɗar gaskiya ne da tsayawa a kanta. Saboda haka malamin sunna shine wanda zai ce abu tauhidi a nisanci shirka, abu sunna a nisanci bid'a, abu halaye masu kyau a nisanci munana, a shugabanci na gari, a zaɓi mutanen kirki, a kuma gyara al'umma. Saboda haka waɗannan baiwa da ni'ima duka malam Allah ya muku. Saboda haka muna gode wa Allah da ya mu musulmi, muna gode wa Allah da ya macin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna gode wa Allah da ya mu al'umma alqur'ani. Domin qur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala. A cikin magana Allah ma qur'ani shine a sama. Kuma da Allah ya tashi sai ya zaɓi mala'ikan da ya fi kowa girma a cikin mala'iku ya ce in ga qur'ani. Ya zaɓi wanda ya fi kowa daraja a halitta sai ya ce kai masa qur'ani. Ya zaɓi al'umma ta fi kowace daraja ya ce a karanta musu qur'ani. Ya zaɓi garin da ya fi kowanne girma ya ce a saukar da qur'ani a ciki. Ya zaɓi watan da ya fi kowanne girma ya ce a saukar da qur'ani a ciki. Ya zaɓi daren da ya fi kowanne girma ya ce a saukar da qur'ani a ciki. Ya ce majalisin da ya fi kowanne girma inda ake karanta qur'ani. Ya ce wanda ya fi kowa girman a wurin Allah ya fi girma a gurin Allah wanda yake karanta alqur'ani. Ya ce an tashi alkiyama kujerar ta fi kowace girma ita ce kujerar mahaddata alqur'ani. Ya ce an shiga aljanna ma za a ce iqra'a wartaqi kama kunta turattilu fid dunya.
Allahu akbar.
Sadaka al'umman qur'ani, al'umman sunna, wannan babban abu ne da muke alfahari, muke godewa Allah da ya mana wannan ni'ima. Mai azurta mu da malaman sunna masu cewa a gusar da bid'a a tabbatar da sunna. Ba abu ne mai sauƙi ba ka ce izala, ka ce iqama. Domin a larabci izala ruba'i ne, fi'ili ne ruba'i. Shine azala yuzilu izalatan, aqama yuqimu iqamatan. Zala shine zala bi nafsihi, amma azala ya gusar, zala ya gushe, ƙama ya tsayar, aqama, ƙama ya tsaya, aqama ya tsayar. Ba wai a tsaya, a'a, a kawar. Da abin da aka ce a kawar da abu akwai shi to, da abin da aka ce a kafa shi to babu shi. Saboda haka aikin kafa wani abu da gusar da wani abu shine fassarar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Domin la ilaha gusarwa ne, illallah tabbatarwa ne. Saboda haka aikin gusar da bid'a da kashe-kashenta da nau'o'inta da dangoginta da iyayenta da kakanninta da shaƙiƙanta da li'abbanta da lu'ummanta duka a ce za ka da su ba ƙaramin aiki ba ne, kuma aiki ne da za a ta yin sa har kiyama ta tashi. Domin Allah bai kaddara bid'a ta ƙare ba, har duniya ta tashi biya ba ta ƙare. Shi yasa aikin na kullum ne. Walau sha'a rabbuka lahadan nasu jami'a. Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin. Zaka gwagwarmaya ce, a kauda wata, wata ta haifu, wata kafin ta gudu sai ta haifar da wata, wata kafin ta tafi sai ta tsaya wata, wata an kori wata sai ta canza kaya ta sake shigowa da wata sifa. In an kore ta ta gaba ta dawo ta yamma, an kore ta yamma ta dawo ta gabas. Wala yazaluna muktalifina illa. Zaka ashe aiki ne min al-mahdi ila al-lahadi, ma al-maqbara ila al-maqbara. Saboda haka wanda Allah ya azurta shi da tsayawa ya karantar da mutane sunna, To wannan babban aiki ne da ya kamata a yi masa farin ciki, a ƙarfafa masa gwiwa, kuma a yi masa addu'a, kuma a ƙara ba shi haƙuri. Ibnu Qayyim ya ce sai da Allah ya bawa annabi haƙuri sau 19 a cikin Alƙur'ani. Yana wasbir alama ya kuluna, alama ya kuluna, wasbir li hukmi rabbika, wasbir fa innaka bi a'yunina, wasbir sabran jamila, wasbir kama sabar ulul azmi minar rusul. Ya ta bashi haƙuri, ya ta bashi haƙuri, ya ta bashi, saboda ya san nauyin da ya ɗora masa na masu haƙuri. Zai ji, zai gani, zai kuma ji a jikinsa. Saboda haka malam, mun zo mu gaishe ka, ƙarfafa maka gwiwa, mai maka addu'a, a ci gaba da aikin da ake, a ci gaba da karantawa, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da wayar da kan mutane, a ci gaba da ilmantar da su, a ci gaba da haƙuri da wawaye, a ci gaba da haƙuri da masu hankali. Mutane suna ganewa, suna fahimta, kuma suna addu'a. Kuma yaƙi dama ba ana yi ne don a yabe ka. Duk wani malami ya ce duk ranar da ka wayi gari yabo ke sa ka yi, zargi ke sa ka bari, to ka bar sunna. Saboda shi yabo ƙarfafa zuciya ne, shi ma zagin ƙarfafa zuciya ne. Kuma mun zo wani zamanin da babu wani abu mai daraja da ba a taɓa shi. Farko mun ga masu zagin Allah, mun ga masu cewa ma babu Allah, suna nan, da masu cewa ma sun zama Allah, da masu ɗaukan sifar Allah su ba wani. Ba laifin da ya fi wannan a duniya. Masu cewa, masu zagin annabi, masu muzanta annabi, masu ɗaukan siffa annabi da kamanninsu su ba wani. Balle sahabbai, ƙungiya ce musamman aikin ta shine kwararawa sahabbai a shari'a da zagi da la'anta. To su Imamu Malik da rayuwarsu ta ƙare sama da shekara 80 a cikin Madina, karantarwa yake, karantarwa yake har ƙarshen rayuwarsa. Da wani sai ga Imam Malik magana, ce hum rijal wa nahnu rijal. Saboda zamani an ce kowa yana da yancin ya faɗa, cewa an ba da yancin a faɗa, kowa sai faɗa abin da ya ga dama. Saboda haka mun zo zamanin wawaye, mun zo zamanin da babu tarbiyya, zamanin da ba a kula, amma haka za a yi ta haƙuri ta karantarwa. Ibada ce, wa'azi ibada ne, karantarwa ibada ne, gwagwarmayar tabbatar da sunna ibada ne, faɗakar da mutane da ilmantar da su da wayar musu da kai ibada ne. Babu arzikin da ya kai tauhidi da sunna, babu tsiyar da tafi shirka da bid'a. Domin shirka shiga haƙƙin Allah ne, bid'a shiga haƙƙin annabi. Shirka faɗa da la ilaha illallah ne, bid'a faɗa da Muhammadu Rasulullahi. Tabbatar da tauhidi tabbatar da la ilaha illallah ne, tabbatar da sunna tabbatar da Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka muna roƙon Allah ya tabbatar da mu da ku akan safakin sunna, ko ba mu haƙuri da juriya, ya ba mu ilimi, ya wannan da'awa da ake albarka, kuma jikan magabata da suka wuce da malamai da shugabanninmu da suka wuce duka Allah ya musu rahama. Allah ya sa mu muna nan muna ta fama, su suna can suna aljanna.
Amin.
Allah kuma ya sa 'ya'yanmu da zuriyarmu da almajiranmu su gaje mu.
Amin.
A ci gaba da yaɗa sunna. Wannan ƙungiya Allah ya mata albarka da shekara aru aru ana jin labarin ta, tana ci gaba da kafa makarantu da jami'o'i. Jami'a da ake ta ƙoƙarin kafawa, mun yi murna, mun yi farin ciki. Don kowa sai ya ce ai wannan yunkuri da aka yi na kafa jami'a to shine mataki dama na kusan ƙarshe a ilimi.
Allahu akbar.
An yi makarantun matan aure, an yi na mazan aure, an yi sakandare, an yi diploma, an yi NCE, abin da ya rage a digiri, a PhD, a master, a PhD, a zama profesoshi. Tun ana karatu a zaure, yanzu har ya kai an kafa jami'a. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ta ɓangaren ilimi. Haka ta ɓangaren ɗalibai, an samu mahaddatan Qur'ani da babu iyakarsu. Allah ne kaɗai ya san waɗanda suka haddace Alƙur'ani sakamakon wa'azi da faɗakarwa da wannan ƙungiya take. Allah ne kaɗai ya san waɗanda suka zama malamai da auren da aka haɗa da 'ya'yan da aka haifa. Allah ne kaɗai yawansu. Duk waɗannan suna nan, likitoci ne, injiniyoyi ne, suna nan. 'Ya'yanmu yanzu haka 'yata da mijinta suna karatun medicine a Masar bayan an koro su daga Sudan. Mun sa sun haddace Alƙur'ani kuma sun tafi karatun medicine. Yaran da muka ya yanzu 14 muka kai su karatun nursing, kuma duk sun haddace Ƙur'ani, kuma duk 'yan mata ne. Wani mutum bawan Allah ya ce a nemo yara mata hafizan Alƙur'ani, zai biya musu scholarship su je su yi nursing. Yanzu wannan shekara aka turo mana cewa yaran nan guda 12 mahaddatan Alƙur'ani Waɗanda suka je karatun nursery duk sun samu first class a Qur'ani ga abin nan. Kaga wannan duk albarkacin wannan aikin ne. Da haka muna fata Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, shugabanni Allah ya ƙara muku haƙuri da juriya, Allah kuma ya tabbatar da mu akan sunna, ya raya mu akan sunna, ya karɓi rayuwar mu akan sunna. Wannan ƙasa tamu kuma Allah ya bata lafiya, Allah ya bata zaman lafiya, shugabanninmu Allah ya cusa musu tausayi da rahama da jin kai, ta al'amari su gyaru su kyau. Mun san dai akwai jarabawa, al'amari ba zai yi yadda ake bukatarsa ba, amma Allah yana tare da bayinsa, zai sauƙaƙa musu, zai kuma kawo musu sauƙi. Muna fata kuma Allah ya ƙara malam lafiya da almajiransa da zuriyarsa da 'ya'yansa. Allah ba shi tsawon rai mai albarka. Allah kuma ya taimake mu baki ɗaya. Shi kuma Alhaji Ibrahim Abzar Ibzar Ibrahim Zaria, ni gaskiya ban san shi ba, ban ma taɓa jin sunansa ba sai a wannan lokaci. Ta hanyar ɗan uwa Profesa Isa Mansur ya ce mun akwai wani abokinsa mutumin arziki, ya gina masallaci, ya gayyace shi kuma yana so mu je a buɗe abin. To gaskiya ni ba mu taɓa yin mu'amala shi ko ma ni ba ma san shi ba. Ya ce ai mutumin na ne. Ya kira wasu malamai, musamman shi Ismaila Mango, ya ce ai shi ma ya san shi, ai da ka je ma ai mutumin kama shi abin nan ya san shi, jajirtacce ne. Saboda haka kuma shi ne ya sa muka amsa muka zo, kuma mun ga irin aikin da ya gina masallaci, ya yi abubuwa da yawa na alkhairi a wannan guri wanda muka zo aka buɗe. Kuma na ce masa to fursa ta samu da za mu zo mu gaishe da malam, kuma shi ma yana cikin aikin da ya din don ba da dama ce ta sa muka ƙara ƙarfin gwiwar zuwa. Da haka shi ma muna masa addu'a. Haka nan shi ma gwani ya zo ya ƙarfafa mana gwiwa. Kuma kamar yadda nake gaya musu, yanzu zaɓe ya kusa na local government, kuma wannan gwamnatin abin da ta yi ba ƙaramin alheri ba ne na mayar da local government kuɗi. So maiwa da local government kuɗinsu zai kuɗi zai zama kusa da talakawa, kuɗi zai zama kusa da al'umma, shugabanci kowa zai iya samu. Duk local government ta samu ciyaman mai tausayi, mai imani, mai ilimi, mai jin maganan malamai, mai manufa, to duk abin da aka turo masa a local government ɗin nan za a kashe matsaloli da yawa. Local government ɗin nan 774, in aka samu ciyamomi jajirtattu suka ɗauki kansiloli, aka samu kansiloli masu kyau, to su kusa da jama'a suke. Gwamna ya yi nisa amma ciyaman ya yi kusa, ɗan majalisa ya yi nisa amma kansila ya yi kusa. Akwai wanda ya gaya mu ya ce ya yi ciyaman shekara 20 da ya wuce. Ya ce a lokacin malam sai da na ɗauki malaman islamiyya guda 250 suna shiga ƙauyuka suna karantar da mutane, na samu su albashin 5,000 5,000. Ya sai da na ɗauki SA SA guda 60 waɗanda suke shiga cikin jama'a suna ji mana ra'ayinsu. Da mun ji wani zai kangare sai mu maza mu jawo shi. Saboda haka gwamnatin ƙasa ta local government ta fi kusa da jama'a. Saboda haka wannan dama ce duk inda muke da mutane a haɗu a samar da shugabanci daga local government ɗin nan ake kafa jama'a. Jama'a suna ƙasa, suna local government. Daga na ake samun wato gwamnoni, daga na ake samun 'yan majalisa, na ake samun kaza. Saboda haka wasu na ga sun fara shirye-shirye na cewa ƙungiyoyin addini da masu faɗa a ji su faɗakar da mutane masu addini da masu tarbiyya su shiga cikin harkar ciyamomin takarar da ciyamomi da aka buɗe ƙofa. Yanzu kasancewar local government tana da kuɗinta zai zama cewa za a dinga yin dabdala ne a local government. Wannan zai kawo sauƙin, zai kuma zai rage rigima. Wannan abin da shi ma wato Tinubu ya abu ne da ya kamata a yaba masa, don an daɗe ana yaƙi akan a bawa local government wato damammakin su, ba a samu ba sai wannan dama. Yanzu local government za ta samu kuɗi in aka samu masu ƙoƙari, ayyuka za a dinga irin na lunguna, gyaran makarantu, gyaran tituna, gyaran kwalbati da sauran matsalolin tsaro ɗin nan ma za su yi ƙasa. Lafiya. Allah taimaki Sheikh da kuma dukkan masu taimaka masa da shugabanni da jagorori da 'yan agaji da 'yan jarida masu yaɗa karatuka da wa'azi. Duk Allah ya mana albarka, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, ina fata ana biye da mu kuma an ji bayani daga babban malaminmu, jagoranmu, ɗaya daga cikin jagorori na ƙasa, har ma in ce ƙasa da ƙasa, wato Dr. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Wanda yau yake wannan ziyara ta musamman, kuma dama an saba. Shi ma Fadilatu Sheikh lokaci bayan lokaci in ya je kan ziyarce shi tare da mu a gida, kuma mu sami irin wayannan fa'idodi. Muna fata Allah ya kara musu ɗaukaka da daraja, ya kara musu kariya da tsaro. Mun samu labarin zuwan malam tun muna makaranta da asuba, aka ce malam yana tafa zai zo ziyara. Malam ya jira, kuma aka ce an canja lokaci, kuma a yau din za a ga yanayin malam saboda yanayi na haƙuri da yake fama da shi. Muna fata Allah ya ƙara wa malam lafiya. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, duk da halin da malam din yake ciki, za mu gabatar da shi, wato shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir hafizahullah. Shi ma za mu ji karɓan bayani da zai. Allah ya taimaki malam.
Lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To jama'ar musulmi ahli sunna mahalarta kan wannan kyakkyawan sanadi na tafiyar yin wa'azi don buɗe gurin da ya fi kowane guri daraja da ɗaukaka a bayan ƙasa, masallaci, wanda kuma sanadinsa fahimtar musulunci da aiki da musulunci, wanda dama Allah tabaraka wa ta'ala ya hutar da mu don kar wani ya je ya ɓatan kai ya zaci zaman duniya wani abu ne na daban da za a yi, sai ya saukar da wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana Allah ya ce kuma ban halitta jinsin aljani da na mutum, wato ya sa shugabanci na masu hankali, mutane da aljanu, shi kuma mutum shi ne a kan gaba, don a ciki Allah ya ɗauki shugaban halittarsa gaba ɗaya, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi fiyayyen littafi kamar yadda shi ya karanta da mu, kuma zuwa ga fiyayyar al'umma ta musulunci, domin karantar da duniya duka. Ya nuna kuma wannan littafin babbar manufa da dalilin nasara tamu al'umma ta musulunci da dukkan ɗan adam shine ya yi karatu, ya fahimci karatu, yana mai imani da abin da yake karatu. Tsantsar karatu shine karanta Alkur'ani da fahimtarsa, muna masu imani da aiki da shi a fagen rayuwa gaba ɗaya. Sai buɗe littafin da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka, wato Allah, allazi khalaqa, wanda shi ya halitta talikai duka. Da wannan manufa ta wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To sannan kuma ba a abu ba manufa. Shi Allah alkamalu lillahi, na ƙasa ba ta shafar Ubangijinmu. Dukkan talikan nan kaf, darajar da kaga kowaye da ita, to Allah ne ya ba mu. Na kan gaba dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dukkan annabawa da manzanni da mabiyansu akan kaɗaita Allah da ibada, wanda mun sami bayani na fulla-fulla a bakin Sheikh Aminu Daurawa. Sannan idan mutum ya yi karatun nan, duk Faɗin karatun in bai kai shi ga imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, jahilci. To sai idan aka yi karatun aka fahimta aka sami imani, to ina tasirin wannan? Sai Allah ya faɗi a hadisul qudsi, ya ce ina ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Ya ka duniya aikin ku ne, kuma ko ka yi a gida ko a daji ko ka saka a zuci ko a ganka ko ba a ganka ba, Allah da ya ba da wannan ilimin masanin kowa da komai ce usiha lakum, ina lasauce aikin amma fa dan amfanin, dan ba wani talikin da zai taya Allah wani abu. Kuma manyan masu daraja ma da Allah ya ba su na daraja ta ilimi, ta dukiya, ta kowane fanni, idan dai aka ce babba zai yi kyauta, to ta fi ta wanda bai kai shi ba, dai na kirki ne. To sai Allah ya ce wa fikum iyaha, na kiyaye aikin da kuka yi, zan ba da lada. Allah ya riga nuna mana ɗan adam mai rauni ne. To ba wai ya da guda ɗauki guda ba, mu taɓuka muna kan tauhidin nan, Allah ce zan cika muku lada. Bugu guda daraja 10, bugu guda don ɗaga addini daraja 700. In ikhlasi ya kai to ninkin ba ninkin, wanda ma da wani mai kwamfuta kalkuleto ya ajiye, Ubangiji zai ba da ladan da bigayar hisabi.
Allahu akbar.
Mai hasu ya huta, ba za ka iya lasafta ba. To da ka ba mumbarin da ya kai mumbarin wa'azi. Saboda kar wani ya sakaci da wannan, sai haɗa mu duka al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu wata miza ta musamman. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kun kasance fiyar al'umma ukhrijat, wanda aka fitar da ita. Wa ya fitar? Allah. Me babba fa'ida wannan al'umma da Allah ya nuna, wato linnas, dan amfanin mutane duka, sai wanda ya ƙi, kuma in ya ƙi yawa kansa. Wato ta'muruna bil ma'ruf, ku yi kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'a, watan hauna anil munkar, kuna hana mutane abin da yake shari'ar musulunci ta musanta, ta ce ba da kyau, ba daidai ba. Amma fa faqidu shay'i la yu'ti. Ka zo kana wa'azin baka da imani, wani wa'azi za ka yi? Ce wa'azi ya ce shi ne Allah?
Na'am.
To wani wa'azi? Ko ya ce wa'azi ya ce shi ne manzan Allah, ko ya ce manzan Allah bai da daraja a gurinsa, to wani wa'azi? Ko na tare da manzan Allah mutum ya zage su, to ina wa'azi? Sai ce wa tu'minuna billahi, kuna da ilimin tauhidi, kun shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. To kun ga Malam Aminu Daurawa ba wai tsaurin ido ne ba in na ce muku na girme shi.
Allahu akbar.
To da kamar an yi ittifaqi haka ne. To suna matasa yana yaro. Da karatun nan yake ta bugawa yana wa'azin, sai ga fasara aya Alƙur'ani ta fito mana ƙarara. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
Mm.
Addinin musulunci ba na kwantawa ba,
Ƙwarai.
sai da ƙwazo.
Wanda suka yi ƙwazo fina cikin al'amarin daga addininmu da yarda da shi da aiki da shi, ma'ana ya ce lanahdiyannahum subulana, wallahi sai mun shiryar da su hanyoyinmu na tsira duniya da lahira. Kaga sanda yana yara da a lokacin zai wannan wa'azin da ba zai taka-taka da shi a ba. An ɗebe su shu da farko. Allah baya barin nasa. Suka zo suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, ana cewa wato brothers ba a yi wa. Amma da yake da gaske yake yi.
Allah ya sake.
Wallahi tallahi an taɓa samun daren da ake neman sa a kashe shi, kuma an kashe wayansu sa'o'insu kuma a kan ina son wannan. In kun keɓanta da shi kwa yi hira. Yawwa. Wallahi a masallacin Bayero yana yaro ɗin ya yi addu'a, ya yi addu'ar Allah ya karɓa.
Allahu akbar.
To abin da ya faru yana nan a tarihi. Manya sun sha ƙasa.
Allahu akbar. Allah ya ƙara lafiya.
To kun ga yau gashi shine babban malamin nan. Amma fa ga daga inda ya taso. To maganar da yake faɗa, mai wa'azi ya yi haƙuri. Wasbir wa ma sabaruka illa billah. Dan shi munafiki in shirka ta yi ɗebo da faɗi sai ka gan shi a ciki. Don shi dan idan mutane yake. To mutum me zai baka? Me zai iya kare maka? Abinda baka yarda da shi ba ka zo kana nuna wai kai ka yarda da shi. To kaga wannan samun irin wannan malaman su mana wa'azi wallahi arziki ne. Da sa'a aka maka da.
Amin.
To rahimallahu imra'an alima qadra nafs.
Na'am.
Allah ya ji mutum da ya san matsayin kansa. To yanzu da Allah tunda na yi magana na ce mar farfesa? Ni ba ce mar farfesa. Sai dai ban sani ba ko a daren jiya ya zama. Zai yi. Amma kuma malamin farfesoshi.
Allahu akbar. Tabbas. Labudda.
Kun san ku da malami da almajiri ɗaya na gaba da ɗaya. Bayan haka da ya san darajar kansa da Hausa ya mana.
Ƙwarai.
Bahaushe ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma a ƙasar Hausawa.
Allah.
Ofisoshin nan duk Abuja ina ne ka za ka je. Har diyayi sai ka hira da shi da Hausa. Tarin jaye shi. So ga sarakunansu sun gayyace shi America. Kuma suka dinga bi, suka dinga bi, suka dinga bi, suka ce wa yake sauraron Bahaushe da wa'azi, suka ce to shine na ɗaya a duniya. Kamar yadda Malam Ismail ya sanar da mu. Dan ya kware da makarijin huruf na Turanci, na Larabci, na me? Yin wa'azin don Allah da Hausa bayan an yi karatu da Larabcin nan da Allah ya saukar da Alkur'ani da shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanan hadisin da shi, ya ɗauko bayanin da ya fahimta ya shigo cikin harshensa. Yau ga shi ana so ba a so, Bature ya ce shi ne ya zo na ɗaya, kuma don Allah ya je. Sannu ba ta hana zuwa. Sai dai a ce an daɗe ba a je ba. Daɗewar ma kuma lada ake tara. To kun ga gashi nan ya taho mana da yabanya, Allah ya fishe ki.
Amin. Amin.
Mahaddata a gurin nan, malaman fiqihu a gurin nan, masana hadisi a gurin nan.
Allahu akbar.
Allah ya yi yawa da su.
Haka ne? To in Allah ya yarda duniya za ta san Muhammadu Sani nan Alhaji Yahaya Jingir ya yi babban bako.
Allahu Akbar.
Kuma mai albarka tare da masu albarka.
Allah tabbatar.
Ina ganinsa yana tuna manya-manyan abokanan wa'azi a gaban malaminmu na Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, dunkulallen malamin sunna, mai gaskiya, mai riƙon amana, mara ƙabilanci, mara kwaɗayi, ɗaya da ɗaya.
Allahu Akbar.
Kan ka samu malami da ya almajirci daga mahaifiya zuwa mahaifi zuwa Sheikh Mahmud Limamin Bauchi zuwa makarantu na zauri na Kano na Zaria, ya gane karatun, ya fito ta Sakkwatawa ne kawai hoha ya faɗa ba tare da waiwaya me zai same shi. Ya taɓa ɗora hannu yana ciwon kankare daga Jos har zuwa Lagos. To ni makon nan har wato saura bai fi minti 10 ba, ba na tsamman zan iya zuwa masallacin Juma'a na wannan unguwar tamu saboda tsananin ciwon haƙori. Sai na ce to bari dai in je yan taya na kuma gaya wa Malam Nasiru Abdulmuhuyi, ni ban san ma larurar da yake ciki ta kwaɓewar hannunsa ba. Na ce ka je ka wa'azi. Ya ce to insha Allah zan tafi. To da ni na kasa haƙuri sai na tafi. Na ce kuma addu'a.
An daɗe.
Aka yi addu'a da na je, bayan Allah ya sa na dawo sai aka ce wai ba san ma ina ciwon haƙori. To Allah shi yake ƙarfafar bayi. Wannan tafiya da za ka yi, Allah ya ɗaga darajarka tare da mu gaba ɗaya. Kuma yanzu jawabin da ya yi kan ya tsaya, duk yadda zai yaba aikin Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, Sheikh Ismail Idris, Sheikh Usman bin Fodio, ba inda ya tsallaka. To kar ka zama hayaki, kai ta tashi sama wajen balbalcewa. Wanda ba ya da mafaɗi, ba ya da shugaba, to bai karatu ba ke. Malama sun yi karatu fa, Bahaushe fa gogaggen mutum ne fa. Ta yanda mai waƙa ya yi washi ya ce sun cuce shi, sun ƙi kai shi wajen mala, sai a sa a ba shi takarda fara, an san daga inda Hausar take, a ce sa hannunka, to ba karatu. Ya ce mutum ko ɗan sarki ko ɗan talaka ko wani mai iko wanda babu ilimi gare shi, karka ce ɗan kowa ne. To mawaƙi ma ya faɗi haka a ƙasar Hausa. To kai yaya ka gama nan gari, ya ka ga wannan al'umma? Toshe mutum musulmi shekaru aro aro Bahaushe za a zo wanda da tura mulkin mallaka suka zo garinsu ba sarki. Da haka ma za su kira sarki sai ka ji sun ce cif. To turanci ne, don shi ne ya kafa musu sarki. To wai wanda yake da asalin nan ne zai yarda nasa. Su wannan bawan Allah, ba dan Allah ya kare mu daga sharrin Shi'a ba, da tuni an kassara shi tun yana makaranta. Na san ɗaliban da suke masu kaifin fahimta, Shi'a suka kore su, suka yaga certificate ɗinsu. Karka ce kai ka ce certificate a daina burga da ina zuwa. Suka yayyaga certificate ɗinsu, suka zamanto ci ma zaune. Sai zagin iyaye, sai zagin maluma.
Sai zagin sahabbai, sai zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce yau in sun zagi manzan Allah, to je kai ma ka je kai karatu mana ka ga me a cikin littattafan su. Sai na wahala na gaya maka. To kun ga mutum nawa 'yan Shi'a suka ɗebo zarata masu yaji suka fito da su titin mota aka harbi. Suka ce ku je ku kamo shugaban ƙasa wane. An yi duka suka koma gida. To mai ilimi guda ɗaya in aka kasara maka shi, in aka ce to kai kuɗin nawa ka rasa, nawa za ka ce? Gaskiya Malam Aminu Daurawa, ina tuna Malam Alhassan Sa'idu, abokanan wa'azin.
Allahu akbar.
Na ganka lokacin da kake ba da darasi a wajen Waziru Sidikin a Sheikh Yusufu Muhammad Sambo daga cikin Allah ya mara albarka.
Amin.
To ga wannan dunkulallen malami mai gaskiya, mai haƙuri, mai juriya. Wallahi tallahi har aikin hajji nan da muke ban san Malam Nasir bai da lafiya. Ashe sashensa yana kwaɓe. Haka yake tafiya. Na ga yana tafiya haka wacce bata dace da shekarunsa ba. Sai in ce masa to ka tafke ne, ka tsufa, kuma na san abokinka in ya taka kai ba ka iya taka kamar sa. Allah saka Sheikh Sa'id Hassan da alheri.
Amin.
Namiji a tsaye aka san ka.
Ƙwarai.
Kowa zai magana a kansa, in na buɗe baki dole a bani.
Allahu akbar.
Wasu muna yara muka taso tare.
Ƙwarai.
Muna samari yake ja mun baki, ni na san shi yana hafizin Alƙur'ani. Lokacin na tela ni nake maɗinki.
Allahu akbar.
To a 'yan izala mutum mai sauƙin hali, mai biyayya ciki da bai, don an kwatsa su sai kaga Malam Sa'idu a ciki kuma a mataki na gaba.
Ƙwarai. Allahu akbar.
To Sheikh wato Aminu Daurawa, ni ba na ce ya kawo mun ziyara, sai ce ya maimaita kawo mun ziyara. Lokacin da aka sako makami na tafsirin Alkur'ani mai girma, wato alarama na Malam Aminu, amma fa ba shi ɗaya bane, ga kunan da yawa. Sai muka shu na ce ku zauna, ku zauna, don na san za a jeho na biyu bisa ga yadda na saba jin labarin sharrin ɗan Boko Haram. Suka yi suna nema na. Ta yanzu ni abin bai same ni ba. Sai na ce Malam Aminu, na ce mu ci gaba. Sai ce ai saura minti. Sai na ce to ima da doguwar addu'a. Da aka yi ran da Sheikh Aminu Daurawa ya zo min jaje, sai ce wallahi ina jin kana ce ban da tsoro, sai yanzu na gane da gaske kake.
Allahu akbar.
Ran da ka zo. To kenan yau ya fara kamun ziyara?
Ah, an samu.
So nawa kuka gansu da rijiyar lemo wan ko kanin ban gane ba. Wanne a kan mambarin izala suna wazi, ko sai yau da ya faɗa kuka san haka?
Ah, an daɗe.
Wa qul imanu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To dan Allah runguma aiki.
Ƙwarai.
Ba dan naji zai zo ba da yanzu ina gona.
Allahu akbar.
Kuma wallahi ina da abinci kusan na shekara.
Allahu akbar.
To ya kake zuwa gona akai akai? Saboda ku. Kar mu ba ku ku je ku dinga lashe lashe. Ku duba ta jikin burodi aka baka rushe gwamnati kaza da kaza.
Ka isa ne ka ce ba za ka ci ba?
Gaskiya.
Ya ibadi kullukum ja'i'un
Illa.
ko illa ma man at'amtuhu. To wai ba jin
Babu.
wallahi an kaga yadda tsuntsaye suke mana ta'adi idan mun yi shuka saboda yunwa, damuna ta yi, to balle dan adam. To ya aka yi baka da gun aiki? Wannan malami tunda ba lokaci sai na je an sari juyayya da shi da Gwamna Abba Gida Gida.
Allahu akbar.
Ce a za a mana ta'adi.
Babba.
Na ce shiru ba tawa ba ce, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Nace to ɗin nawa ne. Abba Gida Gida mutumin kirki ne iya fahimta ta, domin har ran da mutum ya bar duniya, shaidar duniyar ita ce ta lahira. Tunda an taɓa wucewa da gawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat, aka wuce da wata ya ce wajabat, sahabbai suka nemi bayani wajabat ɗaya, wanda ya bar duniyar mutumin kirki ne, mai tauhidi, mai gaskiya, mai riƙon amana, mai zama da mutane lafiya, wanda ba a zalimi. Da Allah ya ƙari kwanansa sai jama'a suna ce Allah sarki, mutumin kirki ya bar duniya, Allah ji kanwa, Allah ya rahamshe shi. A wajen Annabi ya ce wajabat, aljanna ta wajaba gare shi. Ɗaya kuma gawar ashe mugu ne, munafiki ne, mai cutar jama'a. Gaya mun yadda za a cuci mutum ya ce shi bai ji haushi ba. Ko ka faɗa ba za mu yadda ba, tunda Annabi ya ce jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Da wannan nake kiran gwanaye na a gwamnatin Muslim Muslim, Ahmad Bola Tinubu. Wannan kalma Muslim Muslim ɗin nan har yanzu ba fa kowa yake iya faɗa.
Ƙwarai.
Amma ni da na gana waya nawa da mai girma gwamnan jihar Kano wanda ya gabata, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya kafa sunnar aurar da zawarawa idan masu family planning na so in ba sa so. Lamar albarka. To sai suka zo suka gayyace ni in je lokacin wato Alhaji Abba Gida Gida. Na je ina yin jawabi a gurin, an taru jama'ar ANPP wanda su nasu kira nan da farko a siyasar, tunda suna biyowa suna biyowa kafin a dawo dai Muslim Muslim din. Sai na ce Muslim Muslim a gurin, duk da yake da masu hula irin ta ɗaya daga cikin almajirin da yake aji lokacin da nake karanta.
Allahu akbar.
To kun ga wallahi Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya zo ya wuce gaba yana nuna mun abubuwan da aka yi. Ya ji haushin Muslim Muslim din ne? To ai dan musulmin ne.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Wannan abun yanzu darasin da Malamin Daura ya mana na maganar mu riƙe ƙuri'a da kyau. Wani abu yana wahal da mutanen. Wai ka duba da fifin musulmi a Najeriya ba su gane ma amfanin wannan ƙuri'ar da Allah ya ba mu ba. A zuwa ce ga wani abu wai sunan sa wai demokradiyya, mutanen banza sun kawo shi. Da Allah ya ba mu sa'a sai suka ce wanda suka fi yawa annan za a fitar wakilin unguwa, nan za a fitar da na majalisar ƙaramar hukuma, na jiha, na dattijan ƙasa kamar yadda ake faɗa, da kuma Na majalisar dokoki, wanda kullum muna musu wa'azi, kar ku yarda ku sa wacce ta saba wa doka Allah. Taron su ƙi, watan sai mutum sun ɗau ɗaya, sannu ba ta hana zuwa. To kun ga idan mun fahimci kan shi kenan, na ce a mun yi sa'a yawa, na ce wanda Allah ya ce fanki ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku aura abin da ya muku daɗi minan nisa'i, na daga matan aure, ya ka kai mu daraja tukuna, masna biyu.
Ƙwarai.
Allah ya sa sun kai haka. Wa thulatha, sai aka yi gaba da mu uku, wa ruba, ku kai huɗu, to daga nan a tsaye da ku. Fa in khiftum Allah ta'dilu, da ɗayan nan da kai kanka ma gwauro ko tuzuru, ka wa kanka adalci, balle ka auro 'yar mutane, ɗayar ma kar ka ce banda ita a adalci.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Don ka kawo biyu adalci ya daɗa faɗi. To in kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to kar ku halaka kanku. Ba wahilata, ka tsaya a matsayinka na Alhaji mijin hajiya, ba kai laifi ba. To kun ga yawan nan namu, wallahi tallahi banda an raina mana wayo, an san karatun ba a tsaya an yi ba, turawa mulkin mallaka sun kawo manhajar banza na mutum ya raina kansa da kansa. Wallahi bayan da za a yi a ce jihar Bayelsa mai miliyan 1 ko bata kai ba da jihar Kano suna da sanato uku daidai wa daida, da mai an riga a raina maka wayo, a raina maka wayo. Na ji malam Allah ina kun fakwaki a ce kowa da Kano da kaza, mota 20 20 ne ko yi haƙuri, sannan ba ta hana zuwa. Ran da aka gane muka san darajar ƙuri'a, wannan danniyar ta ƙare da ikon Allah, kuma za mu kai. Duk da turawa duk da gabar da suke da Alƙur'ani sun ce duk duniya Najeriya ce tafi kowa yawan mahaddata. Allah ƙara mana albarka. To da malam Daurawa da ni, in kuka yi wasa da mu sai a kai dare.
Ƙwarai.
Duk da wannan ciwon haƙori dole mu samu gun da za mu tsaya.
Mm.
To amma yanzu gashi da nake sanar ba ta hana zuwan nan, mun taɓa samun gwamnatin da ta kira malamai 130 da kaza, ta ce ku zo a yi shawara, ga wani bala'i ya danno kai, wani jahilci bai gane ma laifi ba ne.
Na'am.
To kun ga adashi da addini ba halal ba ne, ya halaka Yahudu da Nasara sai da Allah ya tsine musu albarka. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbar
Mm. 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 وقولي قولهم
wa qawli menene an qawlihim al-isma aklu
وأكل.
to ni dai ni mahallin shahid da nake son kamo, wato malami ya kiyayi laifi. Yawwa, ba wai kai ka ce wa mutane su yi ne ashe da kai a ɗan luwaɗin zazzara ido ya ake luwaɗi ashe kana yi, ko ya ake shan giya ashe kana yi, ya yiwu, ko ya ake zina ashe kana yi. An ce a wani babban birni a nan arewacin Najeriya wanda suka zo suka yi shashanci ake kiransu menene menene, mu dai da mun san karo yana ce mai zaman kanta wai. To sai suka zo suka tara an tsaye da sallah ana yi sai ɗaya ta wuce wance yau kin ga wai wannan ne liman. Ana yi Mamu da suka ja kai suka tattara. Ashe idan mutane sun karanta to ba kowa ne liman ba. Gaskiya. Wanda zai zagi Allah a ce man liman, ko ya zagi sahabi a ce man liman. To ai ba a adashin addini ya ƙasar Yahudu da Nasara. Lu'ina alladhina kafar, Allah ya tsine wa wanda suka kafurta min bani Isra'ila, na daga bani Isra'ila.
Sani Dawud.
Sai da Allah ya tace harshen da ya tsine musu ya zama na musamman. Ala lisani Dawud, tsinuwar ta biyo kan harshen Annabi Dawud wa Isa ibn Maryam, da Annabi Isa dan Maryam. Kar ka tsaya kana ce kai abin ya baka tausayi, Allah ya nuna ba da banza ba. Zalika, wancan tsinuwa da aka kwatsa musu, bima asau, sanadi sabo suka yi, wa kanu ya atadun, sun kasance 'yan ta'adda. Sai da suka raina hankalin musulmi suka mai da sunan ta'adda wai al'irhab. Ta je a bambance al'irhab ɗin nan, a ga ta'adda daga ina ta fito. Ba ta da dangantaka da irhab. Amma da suka ga banza, suka samu yaran da suka yi musu darasi, sai suka cire darasin wato da Allah ya ba mu na cewa mu zamanto masu ƙarfi. Allah rama ba na aya.
Wa'iddu lahum mastata'tum.
Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl turhibuna. Daga nan turhibuna irhab suna da dangantaka ko babu? Kano ya ataduna ta'addanci suna da dangantaka ko babu? To mai ya ɗauki turhibuna ya mai da shi ta'addanci? Jahilci bi ta zaizai. Kai wani babban malami wa iya larabci irhabiyuna a ta'addiyuna dai. Wa kanu ya atadun, ba daga nan ta'addanci yake ba, daga gunsu ne. To a can gaba da Allah ya nuna wannan abu baya da kyau, sai ya nuna waɗanda za su yi aikin da za su gyara. Laula yanhahumur rabbaniyuna. Dan menene malaman tarbiyya wanda suka yarda da cewa Allahu rabbuna na abudullaha wahdahu la sharika lahu, dan menene malaman tarbiyya war huban ko wal ahbar,
An ƙaulihim ithma.
duka wanda yake malami a musulunci na tarbiyya, malamin nasara, malamin yahudu, ya ce ku ne za ku gyara wannan abu ba da bindiga ba. Me yasa ba ku hana su luwaɗin ba? Me yasa ba ku hana su magana banza ba? An ƙaulihim al-ithma wa asli suta. So yanzu dan Allah akwai abin da ya kai cin hanci sharri a duniya? Ka manta wata kwanji yula kuwa? Ka manta inyamurin Buhari? To idan musulmi ya koma shi ma ya zamanto yana akalu suhuti, bai koma aikin Yahudu ba, baya rushe ƙasa. To tsitsi tsitsi da ake yi tsitsi nan, wallahi ku daina magana wai muslim muslim. Eh, kun ji taku ta ƙare ba. Muslim muslim ne ya kawo corona? Ba mu san garinsu ba, ba su hana aiki ba, ba su hana nan da can mutum ya tafi ba. Ga kunan su malam na tara ku, na ce to kun ga, na ce corona nan da kuke ji, na ce to kowa yake da wani tsohon cokali ya je wanke ɓoye. In kuna da rigar ku ta fara abin nan, ku lallaba ta. Na ce za a biya bashi. Na gaya muku. To wai sai wai musulun musulun ne. A'a, corona dai, luwaɗi dai, Cin hanci akalin suhud, a ce wai mutum alkali a wata ƙasa, wai yau wai hukuncin ya zama a kasa a faifai. Wane mun san kana da gaskiya ranar ka zaka, to amma nawa zaka biya? A to a tambaye irin su Malam Gwani mana ji. Ba ka da magana gaskiya sai an mata ciniki. Gaya mana ƙasar da za ta ɗauki wannan ta kai gaci. To Allah ya sa a tuba daga cin hanci. Wallahi da cin Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wallahi da cin hanci yayi, wallahi bai isa ya zo ya yi darasi na rabbaniyuna a yi tarbiyyar jama'a. Wata yarinya ta kwatsa masa ashar, ya ga ana nema a goyi bayan ta ce to in haka ne to ni ban kama gaba na. Shi masa kai wanda suke ce za su sun goyi bayanta, in ba irin kun da kuke sanin gaba za su ci. Ko ma wannan gwamnan na Allah ne a gani na. Na ce to da Allah ya kama abokin aikinka, ya yadda ko bai yadda ko? Shi da na ce ma ya koma, ya koma ko bai koma? Mun samu alheri ai.
Ƙwarai. Mai yawa.
To dakta malamin hadisi, da maka albarka. Malam ya karantar da mu ko kuke yaƙi da bidiya. Lallai ne ku haɗa kanku. Yau ku ga malami kaza, albarkar gwamnatin Muslim Muslim, Ahmad Bola Tinubu ya kira malamai. Sai gashi duk sharrin da Faransa da Turawa suka kulla mai fada da 'yan uwanmu a Nijar, sanadin gwamnatin Muslim Muslim an kashe. Ni da kaina na je har gidansa. Na same na ci nan kai daɗe. Ni ban gane ma shi ba ne, aka kai ni ɗaki shi ɗaya ne a zaune. Da na gama ta tashi hannu wayan sai yana mun addu'o'in alheri. Sai na gano shi ne na sha ganin sa a hoto. Wato sai ce, Sheikh, you sacrifice your life for us.
Allahu Akbar.
Ka ba da ranka saboda mu. Na ce to ne abin da na son gaya maka dan girman Allah kar ka yi faɗa da mataimakinka. Ya ce ka riƙe shi da kyau. Ya ce ni kwamandan musulunci. Ya ce in Allah ya yarda, you will not regret. Ni da ya faɗa sai na ji na yarda. Na gama na fito. Na ce ni a garinmu da nake zaman bakunci Jos, in mun zo daga Jingir ɗin nan, na ce to ni yau na can nake so in je fara. Ya ce to zai ba da jirgin sama a dawo da ni gida. Na fito zan tafi, sai wasu suna ce ai mataimakinsa ma gashi can a zaune, baka je ka gaishe shi ba. Na ce a dan Allah ku yi haƙuri, ni gida za ni. Sai na ga mataimakin shugaban ƙasa a guje da ɗan sanda da sojoji ya zo.
Da gudu. Security na bin
Na ce a to babba ya taho, ni ban sauka daga mota ba zai ba. Sai na sauka. Sai assalamu alaikum. Na ce ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Allah ta yi kamar ta cika idansa. Ya ce ka sai da ranka domin mu, kuma bai san abin da muka yi da wancan ba. Ya ce in Allah ya yarda ba za mu baka kunya. To ni da hakan na yarda. Kuma wallahi tallahi lokacin da nake ce Muslim Muslim ɗin nan, ni ba magana Tinubu nake magana ba.
Ya faɗa. Ƙwarai kuwa, tabbas.
Ni ba magana Kashin Shatima nake magana ba. Amma bari in gaya maka abu dan ka tuna.
Na'am.
Na ce wato ɗan takarar shugaban ƙasa Wazirin Adamawa ka taho Muslim Muslim. Na ce kar ka damu da wannan magana. Na ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka taho Muslim Muslim. Na ce shugaban ƙasa Tinubu ka taho Muslim Muslim. Ashe shi ma sai dai ba Muslim ɗin. Ba Muslim ne ya rabe shi ba. Duk ku je ku tambaye su, na gaya musu. To yau ga Muslim Muslim sun saurari malum. Ba malaman nan Allah ya muku albarka. Ni ban je ba. Amma shugaba Malam Nasir da shi akai. Na ji irin tsayuwa da kuka yi.
Bil amri wa kan al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Naji kuma ansawa da suka yi. To Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ilimin albarka. Su kuma wannan gwamnati ta Muslim Muslim, Allah ya taimake su, Allah ya hana mu bin son zuciya, da mu masu wa'azin da su wanda suke da madafan mulkin. Wallahi tallahi ba dan Allah ne ba Muslim Muslim din ba, wallahi da waccan gwiwar da ita ce lokacin watakila tarwatsewar Najeriya. Tun da APC sun rasa inda za su yi su ci, yawa PDP sun rasa inda za su yi su ci, ANPP sun rasa inda za su yi su ci. Mu kuma ana sauraron azumin na ɗebi su malam nasu, na ci ku zo mu tafi Maka. Muka je muka yi umara, muka yi, na ce musu abin da za mu yi, roƙi Allah, ku ce Allah ya ɗora mu akan daidai. Na ce wallahi dabara mu ta ƙare. Ni a gani na ya amsa addu'a, ya kuma ɗora mu akan daidai. To mai ƙoƙari mu gina. Na yaba malama da suke goyon bayan wa'azin. Wanda zai ce to wai wani da yake cewa ai Muslim Muslim din, ai shi dan kaza ne, kai dan kaza ne. Sai na ce kai shi ne kake yi? Allah ce mana innamal mu'minuna ikhwa. Wayanda suke yan uwan juna na hakika masu imani ne. Wanda ya ce maka dan izala an ba imani ne. Yawa. Wata ya zo ya ce maka ai shi ne dan salafiya in ba imani, ya bi da shi.
Ƙwarai.
Duk abin da ya ga dama ya kira kansa, in ba imanin nan rabu da shi. Da haka malama ƙara ƙaimi wa'azin tauhidi, wa'azi akan rayar da sunna, wa'azi akan sanin makamar ibada a fagen rayuwa duka.
Ƙwarai.
Da baka da fiqihu, bayanin nan naka da bai kai haka ba. Haka ne? Da Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Amin.
Nasu Abdul Muhi, Allah ya maka albarka.
Amin.
Ma'aji, Allah ya maka albarka. Ina godiya da addu'a Fortune University. Insha Allah za mu ga farin gani.
Insha Allah.
Wani wawa wai ina ce wai an bani dubu miliyan 10 a sati 5 na kashe miliyan 70.
Allahu akbar.
Kuma ga 'yan izalan nan, ku gaya min inda na zo na ce ku je ku nemo. Kuma ba Tinubu ne ya bani ba, ba Atiku ne ya bani ba. Wannan na cewa ya baka Allah.
Yanzu ku bayyana.
Ina yaba maka, sanadinka an aiko mana da motocin shinkafa mun raba har Nijar. To ku 'yan cinye shinkafa. Eh. Yanzu dan Allah, yanzu irin duk inda ka tara su to kaza na shinkafa, alkama kaza kaza, wa za a tuƙe wa buhu ɗaya ya zauna ya karya saifa ya dinga lauje yana shan miyar da yake so ya cinye buhu? To haɗa mata me? Ya za a baku abu ku ba talakawa ku cinye? To larabcinka kada ya koma irin nasu Abuja. Kar a ci kuɗin mutane ba. Ku kuma matasa, Allah ya mana albarka, kuna da mafaɗa.
Ƙwarai.
Daidai wannan lokacin ina yaba wa matasa maza da mata a Najeriya da duniya duka na al'ummar musulmi. Kuna da mafaɗa, kuna jin magana, Allah ya muku albarka. In kuma wani kuskure ne, to kullum bin adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna. Ai saboda kuna da kyan ne wasu suka yi su da baka, suka yi ɓaramɓarama, a sati 2 suka dawo. To su ma Allah ya musu albarka. Da haka na yi munna da zuwanka, kuma mun samu wa'azi a gurinka.
Ƙwarai kuwa.
Ni ma na taɓuka bayani. Saboda haka zan muku addu'a. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin. Amin.
Malam Ibrahim Zaria da ka zo ka yanke maka ifsa. Arzikinka mai kyau ne. Da ni ban san shi ba gaskiya kamar amma sun haɗo kansu a nan cikin Jos, wanda Allah ya musu buɗi. Wallahi suka dinga ba da abinci. Kai ma musulmin ka ji yana wayo wayo wai, ai shi ya manta tauhidi. Kuma har yanzu Ba mu da tsarin zakafin da kai ne? Bayan amma za mu fitar mu ba mu da tsarin kyauta da sadaka ne? Ba mu da tsarin ciyarwa ne? Duk da wayansu sun zage-zage, wasu sun ga Tasu'a, Ashura, amma ba su ga ciyarwa ba. To mu mun gani. Ciyarwa a gurin musulmi babban alheri ne. Malam Balaga ku ga sauransu da na ce ɗauki mudu kaza in ce ku ba wani, ku ba wani. Wallahi har mutanen kan ɗin nan Sai da na aika musu.
duk an ba su.
Nawa muka aika musu?
Dubu muka ba su.
Ba ma a sakala da su ne? Ba su sani ba ne? Ban sani ba ne? Na sani. Amma so nake su ɓata ne ko su taho? Don zaka ni ba wai faɗa nake da wani ba, ni so nake a gyara. Ni ban da wani abokin gaba a cikin ku. Kawai da mu yi gaskiya ciki da bai.
Saka gama lafiya.
Mai muku albarka. Allah sa dukan mu yan aljanna firdaus. Mu Allah tabaraka wa ta'ala, sallu ala nabiyil karim. Sallallahu ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك في سفرهم هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم هون عليهم سفرهم واطوي عنهم بعد السفر. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Allah ya mana albarka. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka sa kabarin mu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka daga darajojinmu, ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdausi da rahamar ka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Mu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, ga mu da ɗaya daga cikin manyan malumanmu na hadisi, Dr. Muhammad Rabi Umar, wanda kuma ya taho domin wannan al'amari na buɗe wannan katafaren masallaci da Alhaji Ifzar ya gina shi domin karantar da al'umma, kuma masallaci jami'a ce. Akramakumullah, me za mu fa'idantu a wannan aiki da aka yi na gina masallaci?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu da rai da lafiya har muka zo wannan lokaci, ba dan wayan mu ba, ba dan mun fi kowa ba, sai dan haka Allah ya tsara. A yau cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari mun halarci buɗe masallaci na Mus'ab bin Umair da ke filin sukuwa a garin Jos, wanda Alhaji Ibrahim Ibzar ya gina don amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwaɗaitarwarsa da kuma addu'a da ya yi ma wanda ya gina wa Allah ɗaki, cewa Allah ya gina masa katafaren gida a aljanna. Babu wani waje a doron ƙasa da ya fi masallaci kima da daraja, don haka masallaci na ɗaya daga cikin wuraren da Allah ya fara ginawa a duniya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Shine masallacin ɗakin Ka'aba wanda Allah nan ya fara ginawa a wani gini na duniya don ya nuna mana muhimmancin masallaci. Kuma duk abin da mutum ya mallaka a dukiya, in har bai samu dace ya gina masallaci ba, to daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna in ka rasu zai ci gaba da wanzuwa ya amfanar da kai. In Allah bai maka dacen gina masallaci ba, to lallai akwai taskaro cikin arzikinka. Ba don komai ba sai dan masallaci nan ne maɓuɓɓugar bautar Ubangiji subhanahu wataala. Don haka da ka gina shi ma, to ya tashi daga kai ya koma na Allah. Shi yasa Allah ya kira ɗakunan duniya wa annal masajida lillah. Gashi ba wai Allah ne ya sauko ya gina su ba, amma kasancewanka bawansa da ya ma wadata ya sa ka gina, da ka gina sai ya ƙwace ragamar ya ba kansa. Baka Isa daga baya ka zo ka ce gidana ko masallaci na, sai dai ka ce na Allah, saboda Allah shi ya ɗau ɗawainiyar kayansa. Kuma ko shiga ciki mutum ya yi, ya sha iska ya huta, bai ma ce subhanallah ba, kana da lada. Balle a ce ya yi subhanallah, balle ya yi tilawatul Qur'an, ya yi sallah, wa ma ya san adadin wanda za su yi irin wannan a rayuwa? Kowane mutum ɗaya kana da lada mai ɗimbin yawa a tare da shi. Wannan ya fi ka tara 'ya'ya ka bar musu dukiya kana tunanin ko za su maka wani abu. Wannan wayo ne na wanda yake da yanda Allah ya ba shi kuɗi, ya yi maza ya ci moriyar kuɗinsa yana gani, akan a ce ka bar wasiya. So nawa wasu masu kuɗi suke rubuta wasiya, in na rasu ku yi kaza, ku yi kaza. Yanzu zamani ya lalace. Allah ya kamar a yanzu Allah yake ce mana wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Sai ka ga 'ya'ya Allah ya bai wa ubansu kuɗi suna fatan ya mutu, ba wai dan su masa wani aikin alheri ba, sai dan kawai su yi fataka su ji daɗi. In kana da dukiya ka yi wayo ka gina ire-iren waɗannan abubuwa, to ko baka bar wasiya ba, ka riga ka jefa ka tafi. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya jawo hankalin wannan ɗan uwa namu har yayi irin wannan katafaren aiki, har kuma muka zo muka shaida kuma irin ɗaki irin wanda ya fi na gidansa, ya mutunta ɗakin Allah fiye da gidansa, ta inda za ka shiga na samu nutsuwa cewa bautar Allah ka je a ciki, ba wai irin ɗakuna da ake yi kawai Allah ga naka ba. So muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Da muka zo daga baya, to Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu wajen cin irin wannan riba.
Ana addu'a, ana addu'a.
Allah kuma ya ɗora masa a mizani ya kuma gina masa gidan da ya fi wanda ya gina wa Allah a aljanna.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Na gode.
Har aka zo ga buɗe wani alkhairi.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lalle ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske da Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya ba mu damar gina wannan ɗaki nashi, kuma ya kalli ikilasin da yake zuciyarmu da niyyar da muka yi, sanya albarka mai yawa, ya ba mu dama ya saka albarka ga wayannan iyaye namu na sunna suka ziyarci wannan wuri, aka gudanar da muhadarori iri-iri akan raya addinin musulunci da musulmai. Muna godiya ga Allah, muna fatan Allah ya kai kowa gida lafiya ƙwarai da gaske. Mun gode sosai.
To wanda ka kira kake da shi ga sauran wayanda suke da wadata irin ka kan irin wannan aiki?
Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, ya haskaka zukatansu, mu gaba ɗaya mu ci gaba da yi wa addinin Allah aiki. Ba ma neman gidan zama, ba ma neman rigar sawa, ba ma neman abin kashewa, ba ma neman motar hawa, ba ma neman matan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu da muke nema a duniya. Ba abin da ya rage mana sai dai mu addinin Allah aiki. Wannan shine babban abin da yake gaban mu, kuma shine ribar mu, domin dama dukiya umarnin da Allah ya yi a kanta shine a nemi yardarsa da ita. Wannan shine kira na ga dukkan mawadata Allah subhanahu wa ta'ala ya haska musu, su ma su zo su gina makarantu, su gina masallatai, su gina cibiyoyin addini, domin shi ne za su amfana da shi bayan sun gushe.
Allah ya saka da
Amin ya Allah, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya taimaki dakta. Gashi kun taho wannan aiki na masallaci da aka buɗe kuma kun gabatar da mahallin.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.